Sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A yau za mu yi duba ko tsokaci akan halin da ake ciki a dangane da yaƙin da ya daɗe yana gudana tsakanin Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Yau dai Juma'a, 7 ga watan Maris, shekara ta 2025. Ku biyo mu don jin kaɗan daga cikin abin da yake wakana. A yau Juma'a, 7 ga watan March, wato Maris, shekara ta 2025, yaƙin Ukraine ko yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha ya cika kwana 1,107 cif-cif. Ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata mutane su sani dangane da wannan yaƙi da ya shafe kwanaki ko shekaru yana wanzuwa tsakanin Rasha da Ukraine. Waɗannan abubuwa suna da yawa, amma dai ga kaɗan daga ciki. Masu kallonmu da sauraronmu, ya kamata mu fahimta cewa da Rasha da Ukraine wasu ƙasashe ne masu maƙwabtaka da juna, wanda a da suka taɓa zama a ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato Soviet Union. Daga baya-baya, wato bayan watsewar wannan inuwa ta Soviet Union, ya sa Rasha ta zauna a matsayin ƙasa mai zaman kanta, ita ma Ukraine haka. To amma a ƙarshe-ƙarshe, kimanin shekara kusan 3 kenan da suka wuce, waɗannan ƙasashe biyu masu maƙwabtaka da juna sun tsinci kansu a wani mummunan yaƙi wanda ya yi sanadiyyar lalacewar dukiyoyin al'umma da kuma rasa rayuka da dama na soji da kuma fararen hula. Amma dai kafin mu cika ku da surutu, ga wasu muhimman batutuwa da suka ja hankali musamman a wannan rana ta 7 ga watan March, shekara ta 2025. Abubuwan sun kasu gida biyu. A ɓangare na farko akwai abubuwan da suka shafi yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin ƙasashen biyu. Su ne kamar haka. Rasha ta ƙaddamar da wani gagarumin harin makamai masu linzami da na drone kan cibiyoyin makamashin Ukraine. A cewar wani minista na Ukraine, bayan da Washington ta ce tattaunawarta da Kyiv sun kawo ƙarshe, wato sun cimma matsaya kan hanya, sun cimma matsayin yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan rikici da ya shafe shekaru 3 ana gwabzawa. Kamfanin man fetur da iskar gas na Ukraine, wato Naftogaz, ya ce wannan hari da Rasha ta kai ya lalata wasu wuraren samar da iskar gas na ƙasar. Sannan a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabas kuwa, sojojin Rasha sun kai hari kan wata masana'anta ta farar hula, inda suka jikkata aƙalla mutane biyar, a cewar gwamnan yankin Oleh. A yankin Chernihiv da ke arewa kuwa, wani hari ya lalata wani wurin samar da kayayyaki, a cewar gwamnan yankin Chus, wanda bai bayar da wani cikakken ƙarin bayani akan yadda lamarin ya faru ba. Gwamnan yankin Ivano-Frankivsk da ke yammacin Ukraine, wato Svetlana, ya ce rundunar kariya ta iska ta daƙile wani hari da aka kai kan cibiyoyin samar da kayayyaki. Ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba a wannan hari da aka kai. Ukraine ta ce Rasha ta ƙaddamar da aƙalla makamai masu linzami guda ɗai-ɗai-ɗai har 58 da kuma jiragen drone guda ɗai-ɗai har 194 a wani mummunan hari da aka kai da daddare kan cibiyoyin makamashi a faɗin ƙasar ta Ukraine. Rundunar sojojin sama ta ce ta harbo makamai masu linzami guda 34 cikin 58 da kuma jiragen drone guda 100 cikin 194, tare da amfani da jiragen yaƙin Mirage na Faransa a karon farko domin daƙile harin Rasha, wato domin daƙile harin da Rasha ta kai mata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun kama ƙauyen Andriivka da ke gabashin yankin Donetsk.
na Ukraine. Moscow ta ce an kama ƙauyen, wanda ke zama muhimmin wurin samar da kayayyaki ga Ukraine, tun a watan Janairu. Ofishin babban mai shigar da ƙara na Rasha ya ce wani harin jirgin drone na Rasha kan tashar jirgin ruwa ta Odesa da ke Tekun Baƙar Fata ya lalata cibiyoyin samar da makamashi kuma ya haddasa gobara, a cewar gwamnan yankin Oleg. Mai sauraro, yanzu kuma za mu shiga abubuwan da suka shafi siyasa da kuma diflomasiyya, wato abubuwan da suka ɗauki hankali musamman akan abin da ya shafi yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da kuma Ukraine ta fuskar diflomasiyya. Ga kaɗan daga cikin abubuwan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya naɗa Alexander a matsayin jakadan Rasha a Amurka bayan da Washington ta amince da naɗin nasa a wani taro da aka yi a baya tsakanin jami'an Amurka da na Rasha. Hakanan kuma kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta soki shugaban Faransa Emmanuel Macron saboda cewa Moscow wata barazana ce ga Faransa da kuma Turai. Ta kira wannan magana a matsayin mai cike da rikici da rashin kamanceceniya da gaskiya. Zakharova ta bayyana shirin zaman lafiya na Faransa da Birtaniya game da Ukraine a matsayin wata dabara don jinkirta faɗuwar sojojin Ukraine. Ta ce, abin da ake buƙata shi ne yarjejeniyoyi masu ƙarfi kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya. A cewar Zakharova, Rasha tana jiran Amurka ta naɗa wata tawagar masu shiga tattaunawar zaman lafiya da Ukraine, sannan Moscow za ta naɗa nata tawagar. Haka kuma Putin ya tunatar da Macron yadda yunƙurin Faransa na mamaye Rasha a tarihi ya kasa. Ya ambaci yaƙin Napoleon Bonaparte da Moscow ya ƙare. Wato ya ambaci yadda yaƙin Napoleon da Moscow ya ƙare. Mai sauraro, ko ba za mu shiga can ciki ba, amma dai a wannan yaƙi lallai Napoleon bai ji da daɗi a wannan yaƙi da aka gwabza da Moscow ba. Hakanan kuma Macron ya mayar da martani ga Putin, yana kiran shi mai mulkin mallaka da ke ƙoƙarin sake rubuta tarihi. Ya ce Napoleon ya aiwatar da mamaya. Ƙarfin mallakar da nake gani a Turai a yau shi ne Rasha. Hakanan kuma ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya ce Paris tana baiwa Ukraine bayanan leƙen asiri na sojoji bayan da Washington ta dakatar da raba bayanan. Mai sauraro, hakanan kuma za ka ji cewa ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya shaidawa kamfanonin dillancin labarai na RIA Novosti cewa shawarar Macron na tattaunawa kan sanya ƙasashen Turai a ƙarƙashin kariyar makaman nukiliyar Faransa barazana ce ga Rasha. Lavrov ya ce tura sojojin kiyaye zaman lafiya ko tura sojojin wanzar da zaman lafiya na Turai zuwa Ukraine za a ɗauke shi a matsayin shiga kai tsaye na NATO a yaƙin da ke faruwa tsakanin Ukraine da Rasha. Wato matakin tura sojojin zaman lafiya zuwa Ukraine, sojojin zaman lafiyar Turai zuwa Ukraine, tamkar da shiga, wato tamkar da NATO ta shiga yaƙi ne da ke tsakanin Ukraine da kuma Rasha. Hakanan kuma za ku ji cewa Prime Minister Belgium Bart De Wever ya ce ƙasarsa za ta tura jiragen F-16 zuwa Ukraine a shekarar 2026. Ya ce jinkirin na faruwa ne sakamakon rashin isowar sabbin jiragen F-35 da za su maye gurbin F-16. Hakanan kuma Birtaniya ta kammala yarjejeniya mai darajar dala miliyan 38.68 da wani kamfanin fasahar tsaro Don baiwa sojojin Ukraine damar amfani da ƙarin jiragen drone na yaƙi a tekun Baƙar Fata, a cewar Ma'aikatar Tsaron Birtaniya. Hakanan kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugabannin Tarayyar Turai da ke Brussels da su tallafa wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a sararin sama da kuma cikin ruwa. Ya ce dole ne kowa ya tabbatar da cewa Rasha, wacce ita ce kawai tushen wannan yaƙi, ta amince da buƙatar kowa. Wato Rasha ta amince da buƙatar, wato shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dole ne kowa ya tabbatar da cewa Rasha, wacce ita ce tushen wannan yaƙi da ake gwabzawa a Ukraine, ta amince da wannan yarjejeniya na tsagaita wuta, musamman a sararin samaniya da kuma cikin ruwa. Mai sauraro, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a yau Juma'a 7 ga watan March shekara ta 2025, a musamman abin da ya shafi yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Rasha da kuma Ukraine.